Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 17 na marubuciya Mamun Mohsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku.
Hussein ya ce, me yasa kake mata haka ne? Iyi Yazid. Dan lumshe ido ya buɗe yana kallon Hussein ɗin da ke kallon sa dan jiran amsa. Sai ya masa murmushi kawai, bai ce komai ba. Maganin suka siya suka dawo nan wurin Hajiya ya bata, yana mata bayanin abin da likitan ya ce. Amma ya ɓoye cewar ta sha amma ya ɓoye cewar ulcer ce amma ya ɓoye cewar ta sha kuka, ulcer kawai ya ce mata an ce tana da ita. Bata farka ba sai ƙarfe 8 na dare, lokacin an ba sallama sun taho gida saboda jikin yayi sauƙi sosai. Suna isa dama Maryam ta haɗa mata abincin da za ta iya ci. Ɗakin Hajiya aka kai ta, da kanta Hajiya ta taya ta yin wanka. Ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi. Hajiya ce take busar mata da gashin kanta da ya jike wajen wanka. Lokacin ta shafa mai da turare, fuskar ta yi wani fresh. Ta rame kaɗan, sai dai ta yi wani irin kyau. Ta lafiya a jikin Hajiya, kanta na bisa cinyarta wacce ta gama tufke mata gashin kan nata. Yazid ne ya turo ƙofar tare da sallama. Kan idon sa ta saurin rufe idonta, tana yin kamar bacci take. Amma da ka kalle ta zaka san idon ta biyu. Sai mammatsa ido take yi. Nusaiba ce ta shigo mata da abinci, dama magungunan na gefenta. Ta ajiye saman tebul ɗin da ke gaban gadon. Tana zama a can ɓangaren Hajiyar. Ta ce mishi, wallahi muna dawa daga gida asibiti Nusaiba ta kira ni in zo in ga Ima. Na tadda ta tana amai ya ki tsaya, gashi ba komai a cikinta. Dole na ce a kira ka. Ajiyar zuciya ya ja sannan ya ce, mun je wani waje ne da Hussein yanzu. Ɗazun shi yasa, amma dai yanzu da sauƙi ko? Yi da sauƙi sosai, har ma ta yi wanka. Tashi Iman, ki ci abinci ki sha magani sai ki kwanta. Kin da ko fuskar ta ce saboda ba ta son maganin sa ko musƙalar zarrata. Sai ta ce, zan ci anjima Hajiya. Dan mishi idan sai yana zama kusa da kafafuwan Hajiyar yana danna waya. Hajiyar ta ce, a'a baya yiwuwa Iman, ya haƙuri kin ji ko? Ba ta son suna gardama da Hajiyar, dole da ta yi zaune. Yana zama ya zama tana kusa da shi. Kalbar da Hajiya ta mata guda biyu ta sako gefe da gefen kafaɗarta, sai ta zama kamar wata bebi. Sai ta miƙo fatan dankalin tura ya sha alayyahu da dafaffen ƙwai ga albasa, sai ƙamshi yake. Sai kuma damamman kunun gyaɗa ya sha madara. Hajiyar ce ta soma baya tana ci a hankali har ta ci da yawa. Duk yana zaune bai ce komai ba, sai zuwa can ya ce, wannan tafiyar ma ai ba za ta yi ba tunda ba ta da lafiya ko Hajiya? A razana ta ɗago suka haɗa ido da shi, wanda dama idonsa a kanta ya magana. Tsira ma juna ido suka yi kafin ya harare ta ta ƙasa da nata. Nan da nan idon ta ya ciko da ƙwalla kamar za ta yi kuka. Hajiya ta ce, a in dai ta ji sauƙi zuwa gobe ko jibi ba sai ka kai ta ba? Ya ce a ta bari sai bayan biki. Bata san ma ta saka kuka ba, tana kwanciya kan cinyar Hajiya. Sai bata yi wani murmushi, bata ce komai ba. Hajiyar ta ce, daina kuka, da abin ki sai ya kai ki Kano insha Allah, kin ji? Ya ce, wallahi ke kike shagwaba yarinyar na Hajiya, me na kuka a cikin wannan to? Harara ta maka mai ta ce, in ban shagwaba ta ba kai zan shagwaba? Ni ban san yaushe ka zama mafaɗaci ba wallahi.
Maryam ce ta shigo ta ce, Hajiya kin yi bakuwa tana falo, ke kuma ki zo ki ɗora mana girki. Abinci ya ƙare. Ta ce mana Saiban. Turo baki ta ce, ni fa zan yi girkin gobe ya Maryam, ki na yanzu mana. Tsaki ta ja ta yi ficewar ta. Yanzu ne ya ce, ba na son iskanci, zo ki fice ki je ki ɗora. Tashi ce tana ficewa, Hajiyar ta ce mai Iman ɗin, ki sha kunun kin ji, bari in dawo. Na Allah ka sa mata ido ta sha, ko cikin yayi nauyi, ga magunguna nan ka ballo ka bata. Ta fice ta bar su biyu. Nan da nan ta ji ɗakin yayi musu kaɗan. Ta takure jikin gadon, ko da wasa ba ta so su haɗa ido da shi. Idonta yana tattare da ruwa, tana gogewa don yanzu zai mata faɗan da yake gigita ta. Rike kwaf ɗin kunun ta yi, ita bata sha ba kuma bata ajiye ba. Jiya waye ga baki ɗayan shi suna fuskantar juna, yana jin yadda zuciyarsa take amsawa. Yana neman rasa control ɗinsa, gani yayi tana tattare kafafuwa, tana ja baya, tana takurewa. Duk yanda ya so yin magana da ita, so take yi ta basar. Cikin sassanyen murya sai da ya ji muryar tashi kamar ba tashi ba saboda sanyin da ta yi kira sunanta da Aisha.
Bata san sanda ta sake dunkulewa ba, saboda tunda ta zo duniya ba ta taɓa jin abin da ya tsarga mata irin wanda ta ji ba. Wani irin abu ne wannan mai kashe jiki da ruɗe zuciya? Kasa amsa ce balle ta kalle shi. Dafe kan shi ya kafin ya samu ya saita zuciyarsa. Ya ce, ba da ki nake magana ba. Jikinta yana kyarma ta ɗago a hankali ta kasa kallonsa. Ya ce, me yasa ba kya ji? Kin san kin yi min laifi amma baki damu ba ki bani haƙuri. Ba ruwanki da ni tunda na kawo ku nan gidan. Kin maida ni dodo, gudu na kike. Shin kin daina kallo na matsayin mahaifi ne ko me? Hawaye ne suka silalo mata, bakinta na kyarma ta ɗago suka haɗa ido. Su duka ƙarya suke su ce ba su ci komai ba. Kowa da abin da yake gani cikin idon ɗan uwansa. Magana take sanyi wani abu ya tokare ta. Sauke idon ta kasa ta yi kafin cikin wani irin yanayi ta ce, Daddy, ni ban san laifin da ne maka ba. Kuma ko na gaida ka baka amsawa. Sai kai ta rarata kana ɗaure min fuska. Hankicin sai ya mika mata tana hawaye ta amsa tana share fuskarta. Har hawayen suka tsaya sannan ta ajiye masa kusa da shi. Sai juya kofin kunun take yi bata sha ba. Magungunan ya ɗauko yana kai yana ɓallo mata tana sha har ta shanye sannan ya maida su. Ta gama shanye kunun sai ga Nusaiba ta shigo da wayar Iman ɗin. Ta ce, sha gashi ya Sha'aban yana ta kira kusan 10 miss call kenan. Ji ta gabanta ya faɗi ta tsira ma Nusaiba ido tana kallon ta. Sai lokacin ta tana katobarar da ta yi. Ashe yayansu yana nan. Amsar wayar ta yi tana ajiyewa gefe, gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Sumi sumi Nusin ta yi za ta fice, ya ce, zo nan munafuka. Uban waye Sha'aban? Jikinta ne ya kama rawa ta fara raɓe-raɓe, ta da ta maƙale can jikin bango tana zara ido. Kallonta yake fuskar nan babu annuri, ya sake maimaita tambayar da ya mata cikin kakkausan murya. Ya ce, waye Sha'aban? Kallon Iman da Saibar take wadda ita kanta ji take gabanta kamar zai buɗe saboda buga. Ita ta ma fi Nusi tsorata. Na idan ya wayo kanta ba ta da bakin yi mishi bayani. Bakin Nusi na rawa tana yin ina ta ma kasa faɗa abin da za ta faɗa. Ransa ne ya so ɓaci ya ce, idan kika sake na sake tambayar ki to ba makawa za ki gane kuranki. Kamar za ta kuka ta ce, wani abokin yaya Yusuf ne. Kallon Ima ne a mugun su kwane ta sauke idon ta ƙasa. Kiris take jira ya daka mata tsawa ta fashe da kuka. Ya mai da kallonsa ga Nusaiba ya ce, me haɗinsa da ita? Sun koyar da kai tana jujjuya hannu kamar za ta kece da kuka. Ta ce, yaya ni ban sani ba, dan Allah ka yi haƙuri. Tauna gefen leɓensa yanda ya daidai da Hajiyar tana shigowa. Ya kalli Nusaiba ya ce, kira mu Maryam ɗin. A guje ta ruga saboda ta yi mugun tsorata. Dan in yayin su ya saka ka a kwana ka shiga uku. Tana falon Hajiya tana kallo ta ce mata, ki zo yaya na kira. Yau kan ai duk wanda ya kulla wannan haɗin na Iman da ya Sha'aban ya shiga uku. Mugun kallo ta Maryam ta yi mata ta ce, mun shiga uku dai, ai ba ni kaɗai ne ba. Ta tashi tana wucewa ɗakin Hajiya. Nusaiban na bin bayanta. Hajiya ce ta ce masa, wani abu ne ya faru na ganku kamar 'yan zaman gaisuwa? Iman sai share hawaye take don ta san laifinta ya sake ninkuwa. To dama yaya lafiyar kura ita da shi, balle yanzu ya sake kama ta da wani laifin wanda ya ninka waɗancan na farkon. Fuska Murti ya ce, Hajiya da sanin ki wannan yarinya take kula saurayi? Ta kalli Iman kamar yadda aka ciro ta, kamar wadda aka ciro ta daga ruwan zafi, ta ce, to kamar wannan budurwar Yazid a ce ba ta kula saurayi, ai kai ma ka san baya yiwuwa. Cikin kunar zuciya ce, Hajiya duka nawa Iman take, har yau ko bata kai 20 ba. Kin fa sani, amma kina sanar da wannan ba za ki hana ba. Maryam da Nusaiba suka shigo, wani kallo da ya wurga musu sai da kowa ta shiga taitayinta. Cikin bala'i ya ce, uban waye baki damar zaki haɗa ta da wani saurayi? Ke san da kina kamar da waye ya barki kike sauraron wani? Wato ke mai abokin saurayi shine zaki haɗa ta da shi ko? To ki faɗa masa idan har ya sake kiranta a waya sai na masa wulakanci. Ta ce, ka yi haƙuri yaya, zan faɗa mishi. Dalla mata harara ya ce, bace min da gani sha sha sha, ke kuma ke ce mai share masa waje ko? Ya nuna Nusaiba yana ci gaba da cewa, na sake kama ki da wa wani, wallahi ke da karatu sai dai gidan miji, aure zan miki. Kuka ta saka tana durkusha ta ce, dan girman Allah ya kai haƙuri, wallahi bana kula kowa, na rantse da Allah kuwa. Hajiya ki bashi haƙuri. Murmushi Hajiya ta ce, a'a babu ruwa na Nusaiba. Kuka take tana roƙon sa, ya nuna mata ƙofa ya ce, fice a nan kafin ne ƙwallo da ke. Ta tashi ta fice tana hawaye idan tana bala'in son karatu. Mata san abin da zai katange mata karatunta. In har kula samari ne wallahi ba za ta saya kula kowa ba sai sanda lokacin hakan yi. Ba ni wayan nan.
Hannunta yana rawa ta ɗauka ta miƙa mishi, fusga yana sa ta gaban aljihunsa. Ya tashi zai fita, ko kallonta bai sake yi ba. Hajiya na zaune kusa da Iman ɗin, wani tunani ta tafi na lokaci guda kafin ta ce mishi, ya za ka raba ta da wayar ta Yazid? Idan sai ya jajire ce, Hajiya so kike na bar mata ita kenan? To ta zaɓa cikin biyu, sannan sai na bata wayarta. In har aure take so zan maida mata wayarta. In kuma karatu take so ita da waya sai ran da na ga dama. Kuka kawai take kasa kasa saboda ta saba da waya. Raba ta da ita a halin yanzu babban abu ne. Bakinta na rawa fuska da hawaye ta ce, Dadi dan Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma kula kowa ba. Cike da masifa ya ce, ki ma kula daga yau kin ji, ba dai aure kike so ba, to kuwa zan miki. Na roƙe ka dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na son aure. Dan Allah Hajiya ki ba shi haƙuri, wallahi karatu nake so. Ba zan sake kula kowa ba. Hajiya ta ce tunda ta baka haƙuri ka bar mata wayar Yazid, insha Allah ba za ta sake kula kowa ba. Na ari bakinta ka yi haƙuri. Huci kawai yake ya fiddo ya ce gara ne mata auren sai kowa ya huta. Ya fice wasa da wayar bai ba da ba. Kanta ta ɗaura bisa cinya Hajiya tana kuka a hankali. Lallashinta Hajiya ta shiga yi tana bata baki, a haka da ya bacci ya ɗauke ta. Ranar kuwa a ɗakin Hajiya ta kwana. Tun daga wannan ranar Iman bata sake ganin Dadi ba har ta warke, amma tana ji a jikinta rashin wayar gashi tun tana saka ran tafiya Kano cikin satin har ta hakura. Ganin ma bikin saura sati 2 suna ta shige da ficen an so ɗinkunan su, ankon da suka yi da na amarya da suka kai kusan 20. Wannan hidimar ta saka ta rage damuwar da take jin ta a ciki. Shaban kuma lokaci zuwa lokaci suna waya da wayar Nusaiba a ɓoye, ko Hajiyar bata sani ba. Suke abin su ba wanda ya sani. Dan tana jin sa har ranta yana matuƙar sanyaya mata zuciya idan suna tare. Ba ma kamar da hidimar bikin ta taho shi ke kai su kasuwa ko wani wajen idan za su. Dangi har sun fara cika gida na nesa da na kusa ana ta hidima ba kama hannun yaro. Ana saura kwana 5 biki sai ga maman Iman sun zo ita da kanwar maman nata. Sai kannanta su uku da ta haifa bayan ta yi wani auren. Dama Iman ce kaɗai ta haifa daban. Ranar wani irin farin ciki take jin ta a ciki, ta kasa matsa ko nan da can. Ita ce kawo musu wannan da wancan. Hajiya da sauran dangi sai tsokanar ta suke. Wai bata ko ƴar kunyan nan. Ta ce wata kunya za ta yi shekara 3 bata ga mahaifiyarta ba. Shahid kamar jela ya zamar mata duk inda Iman take yana tare da ita, ganin gidan cike da mutane duk sai ya zama ɗan rigima ba yanda kowa iya da shi. Ganin Hajiya ma ba ta shi take ba shi yasa sai ya ƙyale ta ya kama Iman ɗin. Ita kuma ba ta gajiya da hidimarsa don ta saba duk inda ta sa kafa yana biye. Wasu walida da 'ya'yansu ba yanda suka zo. Yawwa zo maza Iman, Allah ya kawo ki. Na rasa wanda zan loda wa waɗannan kayan tun ɗazu 'yan jere suke jiran su. Aliya sai waya take nema ai maza a ɗauki wannan. Maza ɗauki ki dawo ga sauran nan yanzu na harabar zai fita ya sauke ki a gida. Da ƙarfi ta fito za ta ɗauki wasu kayan cikin lefen ya Maryam ɗin da ta aiko. Suna can gidan gyaran jiki, amma tun da Hajiya ta ambata mata sunan daɗin su ta ji duk wani kuzari da ƙarfin da ta shigo da shi ya zube. Ƙafarta ta yi sanyi, tana kallon Hajiyar ta ma kasa cewa komai. Rabon da ta saka shi a idonta tun ranar da ya yi season ɗin wayarta. Dan ta mance da shi. Ba dan ta mance da shi ba, yana ranta sai dai abin ya fi ƙarfin zuciyarta. Ba ta da yanda za ta yi. Wai kallon uban me kike min, na ce sauri ake, kin tsaya kamar wata hoto. Kwalla ne suka zuba wata ce Hajiya don Allah karki haɗa da daɗi. Kin ga ni yaya Maryam ta aiko ni, kin ga abin da zan kai mata nan a cikin jaka. Dalla mata rara ta ce ba na son shashanci, maza ki ɗauka kafin raina ya ɓaci. Yau kuma daɗin nawa kike ma guje-guje? Ki je can kun fi kusa, maza kwashe kafin raina ya ɓaci. Shahid ne ya shigo yana turo baki jin Hajiya yana ma Iman ɗin faɗa. Ta ce mishi kai kuma ɗan ƙaniya da ni kake zancen, bari a gama bikin. Jiki a mugun mace ta ɗauki kwalin ta fito. Binta da kallo Hajiya ce tana girgiza kai kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Maryam.